أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. ‘Yan uwa musulmai, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A cikin halaka da muke yi da darussan da muke bayarwa yau, cikin yardar Allah tabaraka wa ta'ala, za mu yi bayani akan wani ginshiki mai muhimmanci a cikin rayuwa da in tahta inwan a ƙarƙashin wannan inwani wanda za mu ba shi sunan al'adlu wal musawatu fil mujtama, adalci da daidaituwa cikin al'umma. To, a farko, menene adalci? Ma huwa al'adl? Al'adlu shine at-tawassut, ka zama kana saka-sakiya. Al'adlu ana ce mishi at-tariqul qawim aw al-mustaqim aw as-sahih, hanya ce madaidaiciya, mafi dacewa kuma mai kyau. Sai kuma al'adlu, al'adlu suna ne daga cikin suna Allah tabaraka wa ta'ala mai girma. Imam Jurjani yana cewa al'adlu al'amru al-mutawassitu bayna al-ifrat wa tafrit. Abdul Qahir al-Jurjani yana cewa al'adlu, wato adalci, lamari ne wanda yake saka-sakiya, shi ba can a fidda hanya ba, a bar hanya ba, shi kuma ba nan a koma baya ba, ya zama ana cikin saka-sakiya, tafiya ce madaidaiciya. To, menene musawa kuma? Daidaituwa ɗin menene ita? Daidaituwa tana da ma'ana guda biyu. Akwai daidaituwan da ba za ta yi ba, akwai daidaituwa kuma wanda take mai yiwuwa ce. Daidaituwa wanda ba za ta yi ba, a ce wai a daidaita tsakanin mace da miji, ko kuwa a daidaita tsakanin ƙarya da gaskiya, ko kuwa a daidaita a tsakanin sama da ƙasa, ko kuwa a daidaita tsakanin babba da ƙarami, ko kuwa a daidaita tsakanin ruwa da wuta, ko kuwa a daidaita tsakanin rana da dare. Akwai abin da Allah ya halicce shi a yanayin halittansa shine adalcinsa, daidaituwarsa zalunci ne, wanda kuma ba zai yiwu ba. Amma daidaituwa fil huquq, a haƙƙoƙi, kowa a bashi haƙƙinsa yanda ya dace da shi kuma yadda ya dace da shi, a bashi haƙƙinsa a yanda ya dace da shi kuma yadda ya dace da shi, to wannan shine daidaituwa wanda take daidai. Ashe idan muka ce adalci da daidaituwa, muke nufin cewa yin abu cikin tsari, cikin haƙ, cikin daidaituwa, cikin ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, to wannan shine tabbatacce musulunci ya yarda da shi. Amma a daidaita tsakanin gaskiya da ƙarya ba za ta yi ba, kuma in an yi ta ba adalci aka yi ba, zalunci aka yi. Ko kuwa a daidaita cikin ababen da yanzu muka lissafa, yin su ɗin ba zai yi ma yiwu ba, in kuma an ce za a yi ƙoƙarin yinsa, to zaluncin za a yi, ba adalcin za a yi ba. To, adalci Allah tabaraka wa ta'ala ya yi shi, kuma ya umurce mu mu yi shi. Ya yi shi, ka duba halittunsa, yadda ya halicci komai, akwai daidaituwa, akwai adalci. Ya halicci sama, ya halicci ƙasa. Saman tana neman ƙasan, domin in dai sama tana da ruwa, to ruwan nata ina zai sauka? A ƙasan. Ita kuma ƙasar tana neman ruwa, ruwan nata ina za ta samu? Daga sama. An ba kowa haƙƙinsa. Ga miji, ga mace, wannan ga irin siffar da Allah ya yi shi da ita, wannan ko ga irin siffar da Allah ya yi ta da ita. Saboda haka positive and negative, wannan yake buƙatar mace, shi ita kuma matar take buƙatar namijin. Daga nan kuma za a samu wani mutum daban, ko shi ne matar ko shi ne namijin. Buƙatan wannan ba ta cikowa sai da wannan, buƙatan wannan ba ta cikowa sai da, saboda haka haɗa 50 da 50 ya zama 100.
A ba wannan haƙƙinsa, a ba wannan haƙƙinsa, a haɗa su cikin wani tsari wanda Musulunci ya yi shi, wannan shine adalci. Amma muddin aka ce a'a, bari a mai da shi wannan namijin a mai da shi mace, ita kuma matar a mai da ita mijin, ba daidaituwa ba ne, wannan zalunci ne. Ko kuwa wannan yana da haƙƙinsa 40, wannan yana da haƙƙinsa 30, wannan buƙatansa ba ta wuce 40, wannan buƙatansa ba ta wuce 30 ko kuwa 20, sai a ce a'a, a ba wannan 20, a ba wancan 20. To wannan 20 bai cika mishi buƙatansa ba, 40 kuma ya fi buƙatan wancan. An yi zalunci, ba an yi adalci ba. To a nan akwai abu kuma wanda za mu sake dubawa a cikin addini, wanda Allah ya daidaita wa'insu ababe cikin halittunsa fil asli, kamar daidaituwa wajen halitta. Kamar ya Allah yana cewa ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Mace tana da haƙƙin ta bauta wa Allah tabaraka wa ta'ala, mijin ma yana da haƙƙin ya bauta Allah tabaraka wa ta'ala. Wanda ya fi su bauta yana bin Allah tabaraka wa ta'ala da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi daraja, mafi a'la a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Dan shi namiji sai a ce a'a, ai shi namiji ne, ko da ya saba wa Allah shine yana a'la, yana ya fi matar. Wannan zalunci ne, ba adalci ba ne. To sannan kuma wajen kira ga addini, Allah ya ce ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alamin din kullu ma siwa Allah yusamma alam. Amma abin da ake buƙata a nan, insu da jinnu, matansu da mazansu, duka ana kiransu ga wannan addini. Wannan addinin da ake kiransu da shi, ba an ce maza ba ne ko su musulunta su bar matan, ko kuwa ba ake buƙatar matan su musulunta su bar mazan, ko kuwa ana neman 50 daga cikin mata, ana maza kuma ana neman 25 daga cikin mata. A'a, kira ma addini, duk wanda ya shiga addini ya zama daidai da ɗan uwansa a addinin nan. Sai dai kuma rige-rige, wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi sama uiddat lil muttaqin. Wannan kuma wajen ibada da himma da neman lada a wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Na biyu. Na uku, akwai daidaituwa kuma wajen hukunci, hukunce hukunce. Kada ka ce zaka zalunci namijin saboda shi namijin kana son matar, ko kuwa zaka zalunci matar saboda ita matar kana son namijin. A'a, duk wanda haƙƙi ya faɗa a kansa ya kamata a bashi haƙƙinsa, ko kuwa wanda ya zalunci wani ya kamata a ce mishi wannan abin da kai zalunci ne, Musulunci bai yarda da shi ba, ya kamata a kau da shi daga wannan abin da yake yi. Saboda haka wajen hukunci kowa da kowa aka bashi daidaituwarsa. Hatta wa Musulunci ya ba mace za ta iya kai mijinta ƙara ta nemi saki idan ya kasance zaluncinsa ya kai ga wannan haddin, kuma shine da ɗaurin aure, kuma shine da sadaki. To a wannan ukun fi aslul khilqa, sannan kuma wajen alkhitab, ira ga addini, ilimi da karatu da ibada da sauransu, kuma wajen daidaituwa cikin hukunci, to wannan kowa da kowa suna daidai. La fadla li arabiyyin ala ajami, wala ajamiyin ala arabi, wala aswad ala abyad, wala abyad ala aswad illa bittaqwa. Jin tsoron Allah shi ne kan bambanta su, amma wajensu da ibadansu duka halittunsa ne ya sai su, ya yi su. Amma yin ta mace ba laifi ba ne, wannan adalci ne domin ita ne mai haifuwa. Kuma yin shi namijin ba laifi ba ne domin shi daga cikinsa ake samun cikin. Saboda haka kowa aka bashi haƙƙinsa, kowa aka bashi hukuncinsa, kowa aka bashi bukatansa, kuma kowa aka duba haƙƙinsa da bukatunsa cikin addini da cikin shari'a da kuma cikin hukunce-hukunce. To, a nan akwai ayoyi da yawa, akwai hadisai. A Ƙur'ani akwai ayoyi sun kai 10 suna maganan adalci. Inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Hadisai kuma Annabi yana cewa ba mutumin da za a ba shugabanci na mutane illa zai zo ranar tashin kiyama, idan bai musu adalci ba, hukuncinsu da yayi da zaluncinsu zai kai shi wuta, da sauran ababen da. Amma shin akwai examples ko namuzaj ko kuwa Misali wanda Annabi ya yi, wanda sahabbai suka yi, wanda tabi'ai suka yi, akwai su barkace. Ɗaya daga ciki, Annabi yawmi Badrin, ranar Badr, sallallahu alaihi wasallama, yana da ɗan abu a hannu wanda yakan gyara sahu da shi. Sai ga Sayyidina Sawad ibn Uzayya, min Uzayya, ya yana tsaye, cikin shi ta ɗan fita haka daga cikin safu, sai Annabi yake mishi: "Istaqim ya Sawad, tsaya daidai." Sai ce: "Auja'tani ya Rasulullah, na ji ciwo daga abin da kai mun ɗin. Auqidni min nafsika, ba ni in yi qisasi, ba ni in rama." Annabi ce mishi: "To shikenan, istaqid, ɗauki kisasinka." Sai ce: "Ai to lokacin da kai mun ni ciki na ɗan rigar na yana ɗan sama haka, ciki na tana, ni ma ina so kai mun haka, kuma ba ni yanda wannan abin da yake hannunka ɗin wanda ka tunkura mun ciki da shi, ni ma haka in maka." Annabi ya bashi. Sahabbai suka tashi, ce a hakkinsa ne yayi. Sai ya zo ya riƙe cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana sumbatanta, yana sumban ciki. Ce: "Ma hamalaka ala hadha ya Sawad? Me yasa kai haka?" Yace: "Ya Rasulullah, ai muna kan abin nan, dagan yaƙi, ko kuma menene, muna kan filin yaƙi yanzu, muna kan filin daga. To ai nike so idan Allah ya sa wannan shine zai zama ajali na, ƙarshen abin da na yi da kai shine in ga fata ta ta taɓa fatar ka, jikina ya taɓa jikinka, na sumbace ka. To shine abin da nake so in je kabari da shi." Radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Na biyu, wannan matar al-Khuza'iyya wanda ta yi sata ko wanda ta yi zina ko, shine wanda sahabbai suka taru suka ce ba wanda zai iya sako kai da sako manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda a samu shafa'a ga wannan matar sai Usama. Sai zo wajen manzo Allah yana mishi magana akan ya lallace shi a yi mata sassauci wajen hukunci. Sai ce mishi: "Atashfa'u fi haddin min hududillahi ya Usama? Shin zaka zo ka yi ceto akan wani haddi wanda Allah tabaraka ta'ala ya aje shi?" Wallahi, sai Annabi ya tashi ya kuɗuba, ya ce: "Wallahi abin da ya halakar da mutane magabata shine idan babba ya sata a cikinsu su bar shi, in kuma ƙarami ne ya sata su yi hukuncinsa, su hukunce shi. Wallahi da Fatima ‘yata ne ta yi sata, wallahi da na yanka hannunta." To shin wannan bawan Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar wa a duniya gaba ɗaya ƙofa na cewa baya adalci, ko kuwa bai koya sahabbansa cewa babu adalci a addini ba, ko kuwa sahabbai ridwanullahi alaihim ba su yi adalci a baya ba? Sayyidina Umar dogon mutum ne, yana da jiki fari, dogo ne, yana da jiki. Yana cikin mimbari sai sahabbai suka ce mishi: "Ya Umar, ai mun san ka kai dogo ne, yadi 3 ba zai ishe ka ba, amma gashi ka sa kaftaniya a farangiya doguwa ta ishe ka, daga ina ka samu wannan din?" Sai Abdullahi bin Umar ya ce: "Nawa rabo na wanda aka bani yadi ukun shine na ba babana ya haɗa ya zama yadi 6, ya ɗinka ya zama mishi haka, ya kai mishi." Kuma ya ce musu: "Ya kuke gani idan na kau da kaina haka, ma'ana in na karkata hankali na, na karkata adalci?" Su kuma sahabbai suka ce: "Mu kuma wa nahnu naqulu bi sayfi hakaza, mu kuma sai mu daga mu yanke kanka." Sai ce: "Alhamdulillah ja'ala fi ummati Muhammadin man yuqawwim Umar." Sayyidina Abubakar da ya hau minbari ya ce: "An bani mulki, amma ba ni ba ne fiyayye a cikin ku. Wanda na ga yana da rauni a cikin ad-da'if fikum qawiyyun indi, wanda na ga yana da rauni da'ifi ne cikin al'umma na bashi haƙƙinsa, kuma al-qawi fikum da'ifun indi, wanda shi mai ƙarfi ne kuma a wajena shi da'ifi ne, idan ya kasance azzalimi ne na ɗauko haƙƙi daga wajensa in ba wani." Sayyidina Ali ibn Abi Talib gashi nan shine khalifa musulmai, amma kuma Qadi Shuraih ya yi mishi a hukunci cewa wannan dir'u ɗin wanda ya sa ɗin ba nashi ba ne, na ba Yahudin nan ne. Ba Yahuda ya ɗauka ya tafi ya yi tattaku huɗu biyar ya sake koma ya ce: "Wannan hukuncen hukuncen annabci ne, ni kuma na yadda cewa addinin ku nan addinin gaskiya ne. Wannan ɗin na same ta a wuri kaza lokacin da ta faɗi daga waje kaza, na ɗauko ta, wannan taka ce Aliyu, ba tawa bace. Amma na gode yadda kuke mulki ne, yadda kike hukunce hukuncen ku, na tabbata cewa wannan addini naku addini na gaskiya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Ya yi imani. Sayyidina Ali yake: "Tunda ka yi imani da Allah, ni ko na bar maka wannan dir'e, ka ɗauka ka tafi."
Sayyidina Umar yana kwance a bayan Madina, wani Rustum ya turo a ma'aikacinsa ya zo ya duba shi, ya zo ya same shi mutum ne normal haka, ba shi da wani abu wanda zai bambanta shi daga cikin jama'a. Yana kwance a bayan lokaci a Madina haka yana kwance, ya je gan shi ya ce, "To Umar, ka yi adalci, da ka yi adalci sai ka samu peace environment, ka samu kuma wuri ne amintacce, har ka yi bacci ka huta, ka bar kuma zuciyarka lafiya, hankalinka lafiya, baka ga ka zalunci kowa ba." Irin wa'annan ayoyin da irin wannan tarihin da irin wannan misalai suna nan da yawa a cikin addini, ba su da iyaka. A nan abin da za mu duba shine, to shin adalci nan da muke buƙata a yi shi, ko ana kiran yin saboda a yi shi, yana da amfani? Ƙwarai da gaske, adalci yana da amfani mai yawa. Ɗaya daga ciki, adalci yana ba wa mai yi albarka a duniya da lahira. A duniya kwanciyar hankali, a lahira kuma kwance a cikin kabari lafiya. Kuma yana ɗaga maka daraja a ranar tashin ƙiyama. Allah zai sa ka cikin annabawa da shahidai da kuma masu mutanen kirki bayan Allah siddiƙai, za ka zama ɗaya daga cikinsu kana zaune. Annabi kuma yana cewa mutane bakwai su ne kaɗai wanda Allah tabaraka ta'ala ranar tashin kiyama zai aza su cikin inuwar al'arshi. Ɗaya daga cikinsu limami adili. Wa shabun nasha'a fi wa rajulun da'atu imra'a da sauransu, wannan hadisi. Amma mahallu shahidi shine abin da muke so, limami adali. Na biyu, abin da zai ba wa mutum mai adalci cikin amfaninsa, dawwama mulkinsa, mulkinka zai dawwama. Saboda haka malamai suka ce, ai daular musulunci za ta dawwama da adalci, ko kuwa daular kafirci za ta dawwama da adalci, daular musulunci za ta rushe da zalunci. Domin zaluncin ai kaman fi'il muta'addi ne, ba wai zai tsaya kanka ba, a zaluncin zai kai ga bayin Allah. Abin da ya haɗa ka da bayin Allah ko Allah baya son sa, lokacin da Allah ya fishi bai so abun ba kuma zai rusar da kai. Amma kafircin ai akan kanka ne kai kaɗai kace babu Allah ko babu manzon Allah, kuma wannan kafircin lazimi ne, ba muta'addi ba ne, akan ka zai tsaya. Saboda haka duk lokacin da aka tashi lissafi a ranar tashin kawai da Allah ne kaɗai, amma adalcin ka kuma zai shafi duk mutanen da suke raye a ƙarƙashin daular ka. Kwanakin baya ina duba wani littafi, suna ana wani malami yake, to me ya kawo cewa ci gaba na wayansu ƙasashe wanda su ba musulmai ba ne ba, amma sun samu ci gaba, wanda kuma musulmai amma kuma an samu ci baya a cikin lamuransu? Sai ka wani istintaji ya ce ai akwai abin da za a duba. Wa'annan mutanen sun yarda da adalci, duk da cewa ba duka adalcin suke yi ba, amma suna kamanta shi. Idan za ka je ƙasansu suna neman ka ɗauki visa, in ka shiga kuma kana neman zama a ƙasansu za ka nemi zaman, in sun baka za ka samu ɗaki, za su kuma za su ba su salary, ka samu wani lokaci ka samu aikin ka, ka ciyar da kanka ka shayar. In kuma in sun ƙi za su fidda kai daga garinsu. Haka kuma ba a yin sa a ƙasashen musulmai. Sannan kuma ba su yarda da cewa mutum ya cuci jama'a ba. Hatta ma in ya kai ga wani yanayi, mutum ya ji cewa aikin da ya yi ba daidai ba, shi da kansa zai rubuta resignation letter nashi ya bayar, ya ce wannan aikin nashi ba daidai ba, na ji a jikina cewa ba zan iya tafiya da wannan al'amarin ba, zai bari. Alhali kuma wa'insu countries wanda ba a musulunce ko musulmai ba sa yin haka. Da sauran ababen da wannan malami ya ba da wasu misalai. A taƙaice shine adalci abu ne wanda zai shafi kowa da kowa. Abu na huɗu, na uku cikin amfanin adalci, Allah zai so ka kuma zai ɗaga darajanka. Kuma ɗaga darajanka nan da Allah ya, hadisi ya nuna mana, idan Allah ya so bawansa zai kira Jibril ya so shi, kuma ya gaya mala'iku su so shi, kuma ya aje mishi soyayya da karɓuwa a ƙasa. In kuma Allah ya ƙi bawansa, zai kira Jibril ya ƙi shi, kuma ya gaya mala'iku a sama su ƙi shi, sai kuma aje mishi ƙiyayya a ƙasa. Abu na huɗu, adalci zai baka confidence, wato yin jin cewa kayi abin da ya dace a kanka kayi shi. Abu na biyar, za a samu kwanciyar hankali matuka, kuma kowa ya samu haƙƙinsa, to za a samu kwanciyar hankali matuka a cikin ƙasa. In an samu kwanciyar hankali, abu na shida ko na bakwai shine za a samu ci gaba na rayuwa wajen ilimi, bunƙasar ilimi, za a samu ci gaba wajen masana'antu, Za a samu ci gaba wajen gine-gine, za a samu ci gaba wajen ƙarin arziki, za a samu ci gaba, ƙasa za ta yi ruwa a ƙasa, ƙasan kuma za ta yi albarka, za ta fidda nomanta da sauran duk abin da zai kawo al'umma natsuwa da ci gaba da arziki. Wato yin mulki a cikin adalci ko kuwa yin adalci a cikin mulki yakan kawo al'umma wannan ɗin. Sannan kuma zai kawo soyayya. Abu na takwas ko na bakwai zan ce, zai kawo soyayya tsakanin al'umma. Babba zai ba na ƙasa da shi haƙƙinsa, na ƙasan zai ba na ƙasa da shi haƙƙinsa, na ƙasan ma shi ma zai ba na ƙasa da shi haƙƙinsa. Abu na takwas shine wato haɗin kai. Ma'ana, idan ake zama da adalci, inda ake yin adalci, ƙasan da ake yin adalci, wanda kowa aka ba shi haƙƙinsa, da musulmi da wanda ba musulmi ba, da ɗan ƙasa da wanda ba ɗan ƙasa ba, da babba da ƙarami, da mace da mijin, da malami da almajiri, da basarake da wanda yake ƙasansa, dukansu in kowa ya samu haƙƙinsa a ƙasa, to za a samu soyayya. Ma'ana, su mutanen kashi uku ne: akwai wanda yake gaba da kai, akwai wanda yake daidai da kai, akwai wanda yake ƙasa da kai. Idan kowa ya samu haƙƙinsa daidai, to kowa zai so kowa, kuma kowa zai daraja kowa, kuma kowa zai rahamci kowa. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Wato masu jin kai, masu rahama, Allah Tabaraka wa Ta'ala yakan jin kansu kuma yakan yi musu rahama. Ku yi wa bayin Allah ƙasa wanda kuke tare da su rahama, Allah ko zai muku rahama. Wannan shine ababe cikin amfanin abin da adalci zai kawo mutane a ƙasa. To, wani irin adalci ake buƙata? Adalci daga kanka, iyalinka, matanka, jama'an unguwa, society gaba ɗaya. Adalci ma bawa kowane abu haƙƙinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana buƙatan a bauta mishi, a bashi haƙƙinsa. Matarka take buƙatan abin da ka bata, ‘ya'yanka suke buƙata ka ba su, al'umma suke buƙata ka ba su. Idan kuma Allah ya zaɓe ka a cikin wannan, kuma ya baka wani ɓarayi daga cikin shugabancin al'umma, to ka san cewa wannan al'umman da Allah ya sa shugabancinsu a hannunka, amana ce a hannunka. To wannan amana ko wanda ya baka dole zai tambaya, ta yaya ka yi da abin da na baka? To sai ka shirya tambayan da za ka yi mishi lokacin da zai wanka wannan tambayar. In za ka yi, babu duba launi, babu ƙabilanci, babu duba addini, babu duba kusanta, babu duba ‘yan'uwantaka da sauransu. Ake duba haƙƙi, ake duba cancanta, ake duba kuma adalci, saboda a ba wa kowa haƙƙinsa a yayin da lokacin da ya dace, a yayin da ya dace, kuma a yanayin da ya dace. To, a ƙarshe Allah Tabaraka wa Ta'ala bai bar mu haka ba, ya ce: "Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haq, la ilaha illa huwa rabbul arshi amma yasifun." To wannan la ilaha illa huwa rabbul arshil azim, wato rabbul arshil karim, wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi, ila ƙarshen sura. Wato bayin Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halicce su a ƙasa, bai halicce su haka nan ba, kara zube ba, da hukunci da manufa. Manufa yi mishi ibada da kuma tabbatar da adalci a ƙasa, daga baya kuma a koma gare shi a lahira. Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma zai wa kowa sakayya ga abin da ya yi a nan duniya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Abin da muka faɗa in daidai ne, Allah ya amsa mana, inda kuskure Allah ya yafe mu. Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ba mu lafiya da zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.